Shuzuzahu law annahu fi sab'a. Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya kawo sharuɗa guda uku waɗanda ke tabbatar da ƙira'a ya halatta a karanta da ita ko bai halatta ba. Yace fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi, ya zamanto wannan ƙira'a ta dace da ɗaya daga cikin huskoki na nahau, ma'ana ana iya i'rabin wannan kalima. Domin in ba a iya i'rabin ta kenan ba ta shiga cikin nahau, in ba ta shiga cikin nahau kuma ba larabci bace, shi ko duk abin da ba larabci ba ne ba alqur'ani ba ne. Domin Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wani wuri kuma ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wani wuri kuma ya ce walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wani wuri kuma Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Waɗannan ayoyin suna tabbatar da alƙur'ani wato ya sabka da yaren larabci. Kenan dole sai ƙira'a ta kasance an samu wata fuska daga cikin fuskokin da take dacewa da nahwu ana iya i'rabinta. Shi yasa ya ce fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, kuma ya kasance ana iya rubuta ta a cikin alƙur'anin nan da Imam Uthman ya rubuta. Kenan kalima ta maliki da maliki, idan muka zo muka karanta da maliki babu matsala, maliki sai mun ka ƙara alif, to lirrasmi ihtimalan yahwi, alif kawai za mu ƙara, kuma in mun ƙara alif kin shi kenan wannan zai tabbata. Kenan wannan yana yiwuwa. Idan ya zamanto ba za mu iya rubuta ta ba a rubutance da larabci, ita ma ba larabci ba ne, domin duk abin da ba za a iya rubutawa da larabci ba bai dace a danganta shi ba zuwa ga larabci, balle kuma har a danganta shi zuwa ga alkur'ani. Sharadi na uku, wa sahha isnadan huwa alquran, kuma sanadinta ya inganta mutawatira, waɗanda su ruwaito zuwa ga waɗannan, waɗannan su ruwaito zuwa ga wannan, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan ana iya i'rabinta, ana iya rubuta ta, sannan kuma sanadinta ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Jazari ya ce fa hadhihi thalathatu al-arkanu, waɗannan rukunai ne guda uku na sharaɗin a karɓi ƙira'a ai karatu da ita. Wa haythu ma yahtallu ruknun athbiti, idan aka rasa wato sharaɗi guda daga cikin waɗannan ko aka samu tangarɗa, to athbiti ka tabbatar da shuzuzahu, wannan ƙira'a bata inganta ba, ta zamanto shadda, lawannahu fi sab'a, ko da za a same ta cikin ƙira'a as-sab'a waɗanda sun kahi shahara. Don haka kuma wannan ba ya kawo shi ba ne don saboda cikin ƙira'o'i guda bakwai an samu matsala, a'a, lawannahu fi sab'a, ko da cikin bakwai din yake, ma'ana kai matuƙa ne wajen tabbatar da wato wannan ƙa'ida balle.